To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanun labaran. Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma na taro a Abuja domin tattauna halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da ɓangarori ke ganin cewa a bi hanyar diplomasiya. Ƙasashen Iran da kuma Afirka ta Kudu sun tattauna hanyoyin inganta alaƙar da ke a tsakaninsu. Shugaban Uganda ya zargi Bankin Duniya da tilastawa ƙasarsa kan auren jinsi ɗaya. To yanzu ga labaran kamar da za a ji su. Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma na taro a Abuja domin tattauna halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar, mako biyu bayan da sojoji suka kifar da mulki a wannan ƙasa da ke yankin Sahel. Taron wata haɗuwa ce ta yanke shawarar ko su yi amfani da ƙarfin soja ko hanyar diplomasiya da nufin mayar da Nijar kan tsarin dimokuraɗiyya. Tun da farko dai ECOWAS ta ɗibar wa sojojin na Nijar da suka hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum wa'adin zuwa ranar Lahadi ta gabata na su mayar da mulki ga farar hula ko kuma su fuskanci martani mai tsanani, ciki har da yiwuwar amfani da ƙarfin soja. Sai dai sojojin sun yi fatali da umarnin, sannan suka ce za su yi martani mai ƙarfi kuma cikin gaggawa kan duk wani kutse daga ƙasashen waje. Juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ta Nijar dai ya ɗau hankalin manyan ƙasashen duniya da dama. Amurka da Faransa, wace ta yi wa Nijar mulkin mallaka, na ta ƙoƙarin ganin an dawo da hamɓarar gwamnatin Bazoum kan mulki. Hannu guda kuma ƙasashen na goyon bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka kan Nijar. A nata ɓangare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bakin babban sakataren ta Antonio Guterres ya ce ya yi matuƙar damuwa game da mawuyacin halin da shugaban Nijar Muhammad Bazoum yake ciki da iyalansa sakamakon tsarewar da sojoji suke yi masa. To a can kuwa Mali, ƙasar da ke makwabtaka da jamhuriyar Nijar, ta dakatar da bayar da biza ga 'yan ƙasar Faransa. Wannan mataki ya nuna ƙarara yadda dangantaka ta taɓarɓare tsakanin ƙasar da kuma tsohuwar uwargijiyarta. Ma'aikatar harkokin wajen Mali ta sanar da matakin da ƙasar ta ɗauka na dakatar da bayar da biza ga duk wani ɗan ƙasar Faransa har sai baba ta gani. Ma'aikatar ta bayyana cewa matakin martani ne ga abin mamakin da ta ji daga kafafen yaɗa labarai kan cewa ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ware Mali a matsayin yankin da ba a shiga bisa dalilan cewa ƙasar na fama da yawan tashe-tashen hankula a yankunanta. A ɗaya ɓangaren kuma rahotannin sun yi da cewa ita ma Faransa ta dakatar da bayar da biza tare da rufe cibiyar biza a ofishin jakadancin ta da ke Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Rediyo Hausa biyu wacce daga birnin Tehran. Manyan jami'an diplomasiyar Iran da Afirka ta Kudu sun yi musayar ra'ayi kan muhimman batutuwan da suka shafi ƙasashen biyu da na ƙasa da ƙasa a gefen taron kwamitin haɗin gwiwa na tattalin arziki karo na 15 na tsakanin ƙasashen. Ganawar ta gudana ne tsakanin ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahian da takwararsa ta Afirka ta Kudu Naledi Pandor a birnin Pretoria a ranar Alhamis ɗin nan. Kafin wannan ziyarar, Amir Abdullahian ya ce zai bi diddigin batutuwan da suka shafi ƙasashen biyu da na ƙasa da ƙasa a ganawarsa da jami'an ƙasar ta Afirka ta Kudu. Ya ƙara da cewa tawagogi daban-daban daga Iran za su tattauna da jami'an ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Afirka ta Kudu kan kammala batutuwan da suka shafi haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu da kuma shirya ziyarar da shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi zai kai Afirka ta Kudun. Amir Abdullahian ya kuma ƙara da cewa ana sa ran Ra'isi zai kai ziyara guda biyu ƙasar Afirka ta Kudu a ranar 24 ga watan Ogista domin halartar taron koli na ƙasashen BRICS, ɗayan kuma domin tattauna dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu a cikin watanni masu zuwa. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya zargi Bankin Duniya da yunkurin jefa ƙasar cikin ƙangin tattalin arziki saboda dokar da ta samar kan auren jinsi guda. Wannan na zuwa ne bayan sanarwar da bankin ya fitar cewa zai dakatar da baiwa ƙasar bashi saboda rashin goyon bayan auren jinsi guda wanda ya saba tanadin bankin. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar a kafar sada zumunta, shugaba Museveni ya ce Uganda za ta samu bunƙasa ko tana samun bashi ko ba ta samu. Ya ce abin takaici ne yadda bankin ke neman tilasta mana yin watsi da al'adu da addinanmu da kuma abubuwan da muka yarda da su don kawai mu samu kuɗi. A cikin watan Mayu ne shugaba Museveni ya sanya hannu kan dokar haramta auren jinsi guda da ta yi tanadin hukuncin kisa da ɗaurin shekaru 20 ga 'yan luwaɗi ko maɗigo. Bankin Duniya ya bi sahun Amurka wajen ƙaƙaba Uganda takunkumi saboda matsalar ta kan auren jinsi guda.
To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.